Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 30. A ƙarshen kashi na 29 mun tsaya ne a inda Yusha'u da Sumoli suka yi faɗa kaca-kaca a sanadiyar ta ce za ta zubar da cikin da yake jikinta, inda ta kai su ga zage-zage har suna zagin juna. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ta haɗiye shashsheƙa. Allah sarki, ai ni da sauƙi, tarbiyya ce ma gaba ɗaya ba a bani ba. Wani shegen ba shi aka yi ya tankwaɓe. Ta zarce da kuka. Kuma wallahi ka sake zagin ubana sai na rama, don uba bai fi uba ba. Ta ƙara rushewa da kuka. Yadda zuciyar Yusha'u ta tunzura, ya san idan ya biye mata sai dai a ɗau gawar Sumoli. Don haka ya nuna mata ƙofa. Fice min daga ɗaki. Ta ci gaba da kuka tana mitar ya zagi ubanta, in ya sake sai ta rama. Dole Yusha'u ya guji zuciya ya nemi hanyar ɗakinsa zai shige. A nan ne Sumoli ta tsayar da kuka ta ce, kuma Momi ta ce ka je, tana son ganin ka. A tunzure ya ce, babu inda zan je wallahi, idan kuma za a ɗauke ni a kai ni sai a gwada. Ƙarfe 10 na safiya Rumasa'u ta farka cikin kasala, ta waiwayi makwancin Nazifi ta tarar babu shi. Da sauri ta yi ƙoƙarin korar kasalar, ta hau lalubarsa a banɗakuna kafin ta koma sauran ɗakuna da falon. Babu shi. A gaban teburin cin abinci ta tsaya fakare tana bin kayan abincin jere da kallo, alamun sun nuna ya ci nasa ya fice. Ƙwaƙwalwarta ta karaɗe da tunanuwa barkatai, har daga ƙarshe ɗaya daga ciki ya bata ƙwalla. Shi ne Yusha'u ya sha muzanta mata da goranta mata a kan kasalarta ta yi yawa, ba ta kula da shi yadda ya kamata. Duk da cewa tana iyakar ƙoƙarin tashi ta ji da shi kafin ya fita harkokinsa. To Nazifi a tsawon zamanta da shi na watanni kusan 2, ba ta taɓa farkawa ranar aiki ta tarar ya fice ba tare da ya bar mata duk wani giɓin aikin da za ta samu lada ba. Wato ya cika mata gida da masu aiki mata har kala uku, mai share-share da wanke-wanke, ga kuma mai girki daban. Banda maza masu ayyukan ƙarfi irin su wanki da kula da farfajiyar gida. Ya nuna rashin amincewar shigar masu aiki ɗakunan baccinsu, amma ba ta taɓa farkawa ta tarar da ɗakunan ba a gyare ba. Ma'ana shi yake gyarawa kenan. Kasala da cututtuka sun taka rawa a tsinka aurenta na baya. Idan an tafi a haka kuwa, Nazifi ba zai dawo ya tsane ta ba duk da ɗimbin son da yake mata? Wannan tambayar ta sha sanya ta yunƙurin kuɓuta, amma kamar Nazifi da kansa yake toshewa. Kwanaki can ta taɓa yanke shawarar hana idonta baccin safe bayan azkar ɗin safiya, kasancewar kusan kullum Nazifi kan dawo masallaci ya samu ta koma bacci. Ranar sai ya same ta farke, cikin kulawa ya fara nazarinta har da bincikarta hannu da ƙafafu. Ina fatan lafiya. Ya ja ta bakin gado suka zauna. Ba na jin daɗin yadda kullum nake farkawa ban tarar da kai ba. Ban samu ladanka a komai ba. Ko da ƙarami ne, in fesa maka turare yayin shirin fitarka. Ta faɗa cikin tausasawa sannan ta ɗan kishingiɗa a jikinsa. Hakan da ta yi ne kuma ya tabbatar masa a kasalce take. Ta sadaukar ne kawai don ta faranta masa rai, ya ƙara kwantar da kanta a kafaɗarsa yana shafar gashin kanta a hankali. Shi ne yanzu za ki hana idonki bacci don ki yi me? Ya faɗa murya ƙasa-ƙasa. Mu gaisa kuma in taya ka shirin fita. Ta amsa kai tsaye. Ya ɗago kanta suna duban ƙwayar idon juna. Ai na fasa fita yau, babu inda za ni. Ya faɗa a tausashe sannan ya fara matsa mata gaɓoɓi. Cikin shakku ta ce, haba dai, amma fa jiya har ƙarfe 2 kana fama da aiki. Kuma ka ce min sammako za ka yi ka fita da shi. Na fasa, ya faɗa yana gyara bargo ya kwanta. Rumasa'u ta yi sakare tana bin sa da kallo kamar yadda nasa idon ke kanta. Ya miƙa mata hannu. Bacci nake ji sosai, zo ki taya ni. Bata yi musu ba domin abin da take buƙata kenan. Ta je ta kwanta, babu jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. Bata farka ba sai 10:30. Nan kuma ta shafa babu Nazifi. Da ta bincika sai ta tarar tun 7 ya fita. Bata fi rabin awa da komawa bacci ba kenan.
Wannan ya sanya ta fara shakkun in gaskiya ya faɗa mata. Daga baya sai ta canja dabara, inda ta saita alam a wayarta don ta dinga tayar da ita ƙarfe 6:30. A ranar Nazifi na dawowa gida, abin da ya fara tambayar ta kenan. Me za ki dinga yi ƙarfe 6:30 na safiya da kika sanya wa ƙararrawa ta dinga tashin ki? Ta dube shi cike da tsoro da zargi. Baki buɗe, da ƙyar ta samu ta amsa masa da tambaya. Wa ya faɗa maka? Ya yi gaba da alamun da na sanin furucinsa, amma sai ya matse ya ce mata, Rumasa'u, sai kin nuna min dole ke 'yar Kano ce. Amma amsa nake buƙata ba tambaya ba. Ta ɗan yi tiris sannan ta wuce kicin ta shirya masa kayan jiƙa maƙoshi ta kawo masa. To sannu, Allah ya miki albarka, ya faɗa bayan ya dire tambulan ɗin ya lura da ita cikin tsarguwa. Ta zauna kan coffee table daga gefensa na hagu tana jan yatsunta cikin fuska babu yabo babu fallasa ta ce, mahaukacin masoyi. Mamaki ya shige shi da kyau, amma ya daure ya basar yana binta da ido tsawon wani lokaci cikin murmushi. Ganin ba shi da niyyar tankawa ta kawar da kai daga kallonsa. Na faɗa maka matsalata ita ce, ba na jin daɗin yadda muke sallama da juna da dare ko da asuba, shi ne dalilin saita ƙararrawar. Ya ɗan yi jim sannan ya kawar da kai daga kallonta a tausashe ya ce, shi kenan ki bar abarki kar ki cire. Ta juyo ta kalle shi. To amsa min tawa tambayar, ina ka san na sanya alam? Ya ɗan yi dira-dira alamun ɓoye gaskiya, sai can ya waske. Ɗazu na shiga kina wanka, an kira wayar na zo amsawa na gani. Ta san ƙarya ya yi mata haƙƙun, amma yana da kwarjinin da ba ta iya musu da shi. Don haka ta yi murmushi ta rausaya kai ta ce, Ok. Tana ci gaba da jan yatsun hannunta suna ƙara. Ya kamo hannunta yana dubawa cikin kulawa. Me ya samu yatsun? Babu komai, ta faɗa cikin kasa hankali. Tana sane wane ne mahaukaci, amma bata taɓa tsammanin lulluɓin birin nashi zai zarce har cikin zaman aurensu ba. Ga shi dai a yanzu tana da kusanci da shi. Yadda take caje shi ciki da bai, bata tarar da wani alamun zamowarsa jinni ba. To ta yaya yake sanin ɓoyayyun al'amuranta? Ta yi masa wannan tambayar ta fi so shuri masaki yana wawantar da ita. Kin tabbata babu komai? Ya katse mata tunani lokacin da ya fara taya ta jan yatsun. Ta bi yatsun da kallo kawai ba tare da ta tanka ba. Ina fata kin sha magungunanki. Na sha, ta amsa a taƙaice. Ya bi ta da nazari sannan ya ja ta jikinsa. Faɗa min me ya ɓata miki rai? In tambayar sanya alam ce, ki yafe min, na yi miki alƙawarin ba zan sake ba. Kin ji? Da sauri ta kaɗa kai, duk da dai bai bata wannan damar ba. Sai ta samu baka da abin da zai ɓata min rai kwata-kwata Nazifi, amma ina buƙatar ka yarda da ni 100%. Ban faɗa tarkon so irin naka ba, amma ni tun asali rayuwata na gaji rashin manta alkhairi. Halittar so a cikin zuciyata mai saurin miƙa wuya ce ga kyautatawa kawai. Don haka ka zaci ƙirjina cike yake da ƙaunarka da za ta yi ta haihuwa. Ka kyautata min ko baka kyautata min ba. Ya rungume ta da kyau. Buƙatar ki kenan? In na yarda da ke 100% Rumasa'u? Kyautatawa ba dalilinta ba kenan wato ki so ni. Dalilinta ya samu ne ƙarƙashin tausayi da soyayyar da nake miki. Ko yaya kike haka nake so. Ko yaya zan yi ɗawainiya haka nake so. Kin fahimce ni? Ya ɗago fuskarta yana duba, wani irin shauƙin sonsa ya ƙara mamaye mata ƙirji, har ya yi tasirin hana ta ci gaba da neman sanin mahaukacin masoyi. Ta gyaɗa kai tana murmushi sannan ta ɓoye kanta a ƙirjinsa. Washe gari dai waya bata tashe ta ba, da ta duba sai ta tarar babu alam ɗin da ta saka. Cike da mamaki ta mayar da wani, amma wasa a jere fiye da sati tana sawa ana kwaɓe mata. Har kawo yau da Nazifi ya yi mata irin birin bokon nan da ya taɓa yi mata na cewa ba zai fita ba, amma ta farka ta tarar babu shi. Ta katse tunaninta tana goge ƙwallonta cike da tunani da lissafe-lissafe. Ta yi wanka ta karya kumallo. Har lokacin da zuciyarta ta bata shawarar kiran Hafsat ta nemi shawara. Suka gaisa da Hafsat cikin yanayinta na sanyin jiki sannan ta ɗora dalilin kiran. Ina son Nazifi Hafsat. Koya min yadda za mu dawwama tare.
Hafsat ta saki wani irin ihu wanda da ƙyar Rumasa'u ta katse ta da murya a sanyaye. Da gaske nake fa Hafsa, kar ki wawantar da ni. Wai kuka kike yi? Hafsat ta tambaya cikin tsananta dariya. Rumasa'u ta ce ke. Hafsat ta rage dariyarta cikin mamaki ta ce, wai me ya faru? Rumasa'u ta ɗan ja. Nazifi ya toshe duk wata kafa da duhu zai ziyarci zuciyata da gangar jikina. Amma ni na shafa abin da zan masa raddi na rasa. Kin san yana da cunkoson ayyuka, amma kasalata ba ta bari na ko wayi gari na tarar da shi a gida. Ina tuni Hafsat, kasalata da ciwona su suka taka rawa wajen janyo min tsana a gurin Yaya Yusha'u. Ƙila har yake ganin babu asara idan ya rabu da ni. In Nazifi ya ɗauki wannan matakin a kaina, ba na tsammanin zan iya jurewa. Da ƙyar zan iya rayuwa babu shi. Hafsat ta ɗan yi ƙoƙarin tare ta cikin tausasawa. Kar ki cika wa ƙwaƙwalwarki tunani da zargi mara tushe Rumasa'u. Bai kamata ƙi ya sanya ki kuka, so ma ya sa ki kuka ba. Rumasa'u ma ta tare ta. Na faɗa miki hujjata. Hafsat ta amsa kai tsaye. Ai na fahimce ki. Abin da ke kika kasa tunawa shine in Yaya Yusha'u bai yarda da sikila ba, yana mata kallon gaibu ko shafar aljanu a wajensa daidai ne. Ya tsani kasalarki, amma Nazifi ya san sikila ciki da waje a dalilinki. Ta yaya zai ƙaryata yadda rayuwarki take? A ganina zaton hakan da kike yi masa ma ƙasƙantar da son da yake miki ne. Rumasa'u ta sauke wata doguwar ajiyar zuciya. Ƙarfafa min gwiwa dai kawai kike yi. Hafsat ta yi dariya. Son da yake miki bai kai haka ba? Da sauri ta amsa. Ba yana so na kawai nake buƙata ba. Ya yi ta so na har abada nake nema Hafsat. Don son da yake min yana da tarin alfarma da aminci a ƙololuwar rayuwata. Wannan yana cikin jerin addu'o'in da nake miki Rumasa'u. In ji Hafsat cikin kyautatawa. Wata ƙwalla ta farin ciki ta sauko wa Rumasa'u. Sai da ta daɗe sannan ta ce, na gode Hafsat. Daga nan suka yi sallama. Ko sakan 30 ba ta yi da sauke wayar ba, kiran Nazifi ya shigo. Ta ɗaga cikin ɗoki da murna tana goge hawayen kuncinta. Ranka ya daɗe. Muryarsa da alamun damuwa ya ce, oh, ke za ki fara yin fushin ko ni zan fara? A ɗan rikice ta ce, da aka yi me? Nazifi, in kai fushi, ai babu Rumasa'u. Ya yi shiru yana jin ta, ta sake maraice murya. Me na yi? Ya amsa cikin rauni. Kina raina son da nake miki, har kike danganta rawarsa da kasalarki. In Yusha'u ya tsane ki dalilin kasala har ta kai ga ya sake ki, ƙila ya aure ki ne don ki masa hidima. Ni kuwa na aure ki ne don ina son ki, tun kafin haka na shirya yi miki hidima. Kaico, har zuwa yau Rumasa'u ba ki ga na cancanci kar ki haɗa kafaɗata da ta Yusha'u ba? Zuciyarta ta nemi dakatawa da aiki, amma waswasi ya hana hakan. Ta fara waige-waige ko Nazifi ya ɓuya a wata kafar, duk da kuwa tana da yaƙinin ya fice tuni. Ta haƙura da laluben nemansa, ta koma wa zuciyarta wadda haka kawai ta ji ta ƙuntata dalilin ƙuncin Nazifi. Da alamu ranta na taya shi kishin an haɗa shi da Yusha'u. Ranta na cike da damuwa abubuwa biyu, wato fargabar baibai ɗin mahaukacin masoyi da tausayin garin leƙe-leƙensa ya gano abin da ya jagula masa rai. Da alama ɓangaren tausayin ya fi rinjaye don shi ya kai ta ga tausasa murya ta ce masa, ina son ka Nazifi. Ya yi shiru bai tanka ba, ta sake nisawa. Ka ji alfaharin ban taɓa furta wa Yusha'u wannan kalmar ba. Kai kuwa na sha furta maka. Nan ma ta yi jiran cewarsa cike da fargaba har na wasu tsawon sakanni kamar za ta yi kuka. Ka daure, kar ka yi fushi. Tana rufe baki ya amsa mata cikin karsashi. Ba zan yi ba, amma ina son ki sani, in dai Rumasa'u ce, ina son ta a haka. Ba dai Rumasa'u sikila ba, ko mai amsa zallar sunan Rumasa'u ne, da mai amsa zallar sunan sikila ba zan taɓa tsana ba, bare ke, ki dinga tuna haka. Cikin rawar jiki ta kaɗa kai ta ce, na riƙe. Ya sumbaci kan wayar cikin dariya sannan ya ce mata, mu wuni lafiya, ki kula da kanki. Ya kashe wayar ya bar ta sororo da tata wayar a hannu.
Ta zama gunki yayin da zuciyarta ta afka tunanin hanyar da za ta bi ta gano siddabarin mahaukacin masoyi. A wani ɓangaren kuma farin ciki yana ta faman ƙwatarta aminci da alfarma a mahaukacin masoyi. Yau ga ta da ɗan ƙasheshen gida a unguwa mai daraja a Garki Area 3, ga masu ciki har da mafi ƙololuwarsu wanda yake haɗa mata da dubun dubatan so da duk nakasarta ta zamowa sikila. Lokacin da cikin Sumoli ya yi wata 8, sai da Yusha'u ya gwammace da ya barta ta zubar, saboda azabin lissafe-lissafen kashe kuɗi da bidi'o'in da take lissafin za ta yi idan ta haihu. Kullum lissafin safe daban na dare daban. Banda kuɗin da take tatsarsa duk sati a zuwan awo. Duk haka yake daurewa ko ba don Allah ba ya bayar, duk dai don a zauna lafiya, amma ina. Wannan lokacin ya fahimci burin Sumoli ya zarce dukkan rayuwarsa ma, ba wai aljihunsa ba. Ga matsaloli sun tarar masa, basussuka sun yi masa yawa a kasuwa saboda janye tallafin da mahaifinsa ya yi masa. Wannan baya hana shi ƙuƙewa ya yi wa Sumoli bajinta. A nasa lissafin idan Rumasa'u ta yi aure an ji ta lif, to ya tabbata ana nan ana jira a ji nasa auren ya yi rauni don a goranta masa. Wannan ya sa yake matsewa Sumoli, wadda idan zai suma yana nuna mata ba shi da kuɗi, ita kuma za ta mutu tana yi masa Tambarin mammaƙo. Wata Juma'a yana kasuwa wajen kasuwancinsa, aka doko masa waya daga ofishin 'yan sanda na unguwarsu, wai ana son ganinsa. Hankali a tashe ya shuri takalmi ya tafi. Abin da ya fi matuƙar turnuƙe masa zuciyarsa da takaici, sai ga Sumayya an fito masa da ita daga sel tana tura ciki. Tun kafin a sanar da shi dalilin kawo ta ya fara hargagi naɗa tabarmar kunyarsa da hauka. Me yasa aka kawo masa mata ba tare da saninsa ba? Ta inda yake fita ba ta nan yake shiga ba, sam ya ƙi yarda ya saurari bayanin da 'yan sandan suke masa. Sai ma ya fice ya bar ofishin yana hargagi. Ku je ku haɗiye ta, babu abin da zan yi. Kai, ƙara ma zan kai ku. Ya wuce ya yi tafiyarsa. Kwananta 3 a rufe, wata daga cikin ƙawayenta ta yi belinta. Ba dai wani abu ya kai ta hannun 'yan sanda ba, sai kuɗin matan nan da ta ci na ankon sunan Atika wanda ta kasa biya. A ƙofar gida ta tarar da motar Yusha'u, amma bugun duniyar nan ya ƙi buɗewa bayan ya gane ita ce. Dole ta ja tsumman ƙafarta zuwa gidansu ta kwashe wa mahaifiyarta labari. Momi ta fara faɗa irin nasu na masu sanin ta kan duniya. Haba Ummina, me yasa kika yi haka? Kina sane da halin mugun mijin nan naki. Haka kawai ma balle ya samu dalili, yanzu shi ma wannan birkitaccen tsohon naki idan ya samu labari sai ya ce zai nuna min ƙwanji. Ga shi dai aljihu babu ko kwabo, sai dai kawai mu gintse baki. In dare ya yi na raka ki gidanki mu haɗu mu ba wa mijin naki haƙuri. Kuɗi kuma idan ba zai biya ba ko ni sai na sayar da ɗan wannan filin nawa na biya su kuɗinsu tunda kin riga kin ci musu kaya. Amma don Allah kar ki sake. Bayan sallar magariba suka yi wa ƙofar gidan tsinke, amma yana masallaci kawai sai suka share guri suka zauna suka hau jiransa. Can wajen ƙarfe 9 sai gashi ya dawo da take away ɗinsa a hannu, yana ganin su ya yi tunga kamar ya juya. Amma mashin idon Momi ya yi masa katanga, ya shiga ya yi mata maraba a cunkushe, sannan ya buɗe ƙofa ya wuce ciki ba tare da ya sake tanka musu ba. Sun jima a ɗakin Sumoli suna jira ya zo gaishe da surika, amma babu shi babu labarinsa. Momi ta ce, lallai wannan mijin naki taƙadarin kansa ne. Ko tafiya kawai zan yi kun sasanta kanku tunda dai ya bar ki kin shigo. Zumbur Sumoli ta miƙe, a'a Momi, kar ki tafi, idan kuma kika tafi ya ce in fita in bi ki fa, bari in lallaɓa in kira miki shi. Ta same shi hankalinsa kwance yana cin abincinsa a ɗaɗɗare ta dogare, Momi na jiran ka fa, tana son ta tafi. Ya kafa mata ido cikin tsana, wai ke don Allah za ki bar ni kuwa na ƙarasa shekarun da na zo yi duniya da sauran lafiya? Wane irin bala'i ne? Tunda kika shigo rayuwata kin dagula min ita gabaki ɗaya har na fara manta wani abu mai kama da farin ciki. Ta tare shi a ladabce, to yanzu dai ka yi haƙuri ka zo ka fara gamawa da Momi. Ka ɗan daure, ka ga dare ya fara yi.
Ya doka wani uban tsaki sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Ka ji Yusha'u, ta sake faɗa a raunane. Ya hayayyaƙo ta da bala'i. To ko abincin ma ba za a bar ni in ci ba ne? Allah ya baka haƙuri. Ta faɗa a sanyaye sannan ta juya ta fice. Bayan kammala cin abincin nasa, ya daɗe yana shan sharafinsa sannan ya miƙe ya tafi. A ƙuntace ya zauna a kujerar dab da ƙofa, babu ko gaisuwa ya ce gani. Ita kanta Momi baki na rawa ta fusgo magana. Sai kawai ka samu irin wannan mummunan labari. Ya yi banza kamar ba da shi take ba. Ba ta yi fushi ba ta ci gaba. Wai bashin kayan wata mace mara haƙuri ta ɗauka har na 75,000, kusan shekara guda ta kasa biya. Shi ne da yake matar ba kai ne da ita ba, maimakon ta same ka ko ta same ni mu biya ta kuɗinta, shi ne ta je ta samu mahaukatan 'yan sandan nan irin ta suka zo gida suka tafi da ita. Nan ma Yusha'u ya ƙi tankawa sai faman numfashi yake. Momi ta sake numfasawa. To, duk dai a yi haƙuri, magana ta wuce. Ka biya mace kuɗinta, ke kuma kar ki ƙara irin haka. Idan abu kike buƙata, ki dinga tambayar mijinki tunda daidai gwargwado yana da abin hannunsa kuma ya tsare miki mutuncinki. Ni kuma kun ga tafiyata, Allah ya kiyaye na gaba. Ta miƙe tana gyara mayafi ta fice ta bar gidan.
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.